Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na ga tambayoyinku, amma mutum biyu ba za su yi amfani da shi wannan maganin sanyi ba. Maganin sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, maganin sanyi mai sa saukowar amosani daga ka, baki ya ta fitar jini ko baki ya ta ɗoyi, sanyi mai sa rikicewar al'ada ga mata, sanyi mai sa idan mace ta samu ciki wata ɗaya yana gab da zai shiga na biyu ko ya shiga sai ya ɓare, sanyi mai sa ƙurajen gaba ko ƙaiƙayin matse-matsi, sanyi mai sa noƙewar azzakari, kawai sai ka ga abu ya noƙe kaman kan mazuru ya shiga can ciki, amma idan za a yi mu'amala zai iya bayyana, sanyi mai sa saurin gamsuwa, sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa. Duk masu waɗannan abubuwa da na lissafa za su yi amfani da waɗannan garurruka guda uku, amma banda mutum biyu. Masu wannan matsala su ne duk mutumin da yake da duk matar da take da ciki ba za ta yi amfani da wannan maganin sanyi ba. Duk mutumin ko duk macen da take da chronic ulcer, tana da ulcer wadda ta riga ta kama jikinta, ita ma sam ba za ta yi amfani da wannan maganin sanyin ba. Abubuwa ne guda uku za ku yi amfani da su kamar haka. Na farko, za a samu garin namijin goro, ko ka sai namijin goron ka daka ya zama gari. Na biyu, za a samu garin tafarnuwa, ko ka sai tafarnuwar ka busar da ita ka daka ta zama gari. Na uku, za a samu garin citta, ko ka sai citta ka daka ta zama gari. Waɗannan abubuwa in kuka same su kun riga kun gama. Sai dai kawai ta yadda za ku haɗa su sai a saurara domin 'yan tambaye-tambaye, ya zan yi, ya zan yi, ka ce baya ya a saurara ka ji alaji, ka ƙaru ka ƙarar da wasu, ka samu lada ka samu lafiya. Abin da za ka yi shine, na farko za a ɗibi garin namijin goro cokali babba, garin namijin goro cokali babba, sai a ɗibi garin tafarnuwa ƙaramin cokali, garin tafarnuwa ƙaramin cokali, sai a ɗibi garin citta ƙaramin cokali, garin citta ƙaramin cokali, sai a haɗa su gaba ɗaya a yamutsa. Wannan kwantitin da na faɗa, idan za ka haɗa ya fi haka, ga dai salon da ake yi. Kaga idan ka sa cokali biyu na garin namijin goro, za ka sa mai garin citta cokali ɗaya, za ka sa garin tafarnuwa cokali ɗaya. Ya danganta ga yanayin da za ka haɗa, ko a nan gida ko a waje, yadda za ka yi amfani da shi. Ko ma dai ya ka haɗa, abin da ake so misali idan ka ɗibi garin namijin goro cokali biyu, ka ɗibi garin citta cokali ɗaya, ka ɗibi garin tafarnuwa cokali ɗaya, sai ka haɗa su ka yamutsa su. In ka yamutsa su, abin da ake so ka yi amfani da shi shine ƙaramin cokali. Za ka ɗibi ƙaramin cokali ko za ki ɗibi ƙaramin cokali, sai ki dafa, ki zuba a cikin ruwa kofi ɗaya, ki dafa shi ya dahu, za ki ji yana wani ƙanshi. To in kika dafa shi ya dahu kenan. In ka dafa shi ya dahu kenan, sai ka tace. In ka tace, sai ka ɗibi zuma cokali biyu babba, zuma cokali biyu babba, sai a zuba a cikin wannan ruwan shayi wanda ya haɗa abubuwa guda uku, tafarnuwa, namijin goro da citta. Sai ka sha da safe kafin ka ci komai, sai ki sha da safe kafin ki ci komai. Kai wata ɗaya kana wannan, ki wata ɗaya kina wannan. Duk irin sassan lungun jikinka da ƙasusuwanka da fatarka, duk inda sanyi ya je ya ɓoyan ɓoyo ƙwamato, in Allah da sai ya rakito maka wannan sanyin, za ka ga yadda zai riƙa fita ta hanyar fitsari. Idan kana da sanyin jiki, sanyin fata, to zai iya feso maka ƙuraje la'alla. Wannan shine kaɗan. Idan kana buƙatar waɗannan garurruka da na faɗa, fiyo wanda ba mislillahi wa rasulihi, na citta ko na namijin goro ko na tafarnuwa, ka tuntuɓi Tilawa Islamic Medicine, Tilawa Islamic Chemist da muke da reshen mu a Kaduna, Kano, Katsina, Abuja kuma kwanan nan. Insha Allahu za a samu wannan. Muna muku fatan alkhairi, a yi sallar Juma'a lafiya.